Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwana Tech and Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake pre-deposit ko kuma withdrawal na Catizen. So kamar da kuka sani, pre-deposit yana nufin withdrawal amma ba wanda zai je take yanke ba, wanda za ka yi withdrawing amma zai je zuwa na lokaci gaba kaɗan. So kuma yawancin sa yana zuwa ne babu caji. So kalli bidiyon na ƙarshe domin ku ga yadda ake yi, sannan ku yi sharing domin wasu masu amfana. Idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe. Sannan ka taɓa alama ƙararrawa, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyo da update irin waɗannan. So zan shiga cikin Telegram ɗina domin na nuna muku yadda ake yi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zan shiga cikin Catizen ɗina. Yawwa, idan ya buɗe sai ka nan wajen airdrop ɗin nan. To issue na network ne. So kun ga deposit exchanges kasan nan, nan za ka taɓa.
你好。
So akwai exchange kamar guda takwas. Za ka yi tura Binance, OKX, Bybit, Bitget, Gate .io, KuCoin, Hashkey da MEXC.
شكرا.
So zan tura wannan Binance. Akwai kuma non custodial wallet kamar irin su MyTon wallet, irin su Tonkeeper, shi kuma sai 19 ga wata. Bi Binance, zan taba continue. Binance ana buƙatar UID, address da memo. Amma akwai wanda kuma babu memo kamar Bitget.
你好。
Bitget da muka gani, kawai su Bitget suna buƙatar UID ne da address, babu memo.
你好。
So ya kamata ku san wannan. Binance suna buƙatar ukun, OKX ma ukun, Bybit ma duka ukun, har memo. So yanzu da na Binance zan je continue. Zan fita in je cikin Binance ɗina domin na ɗauko UID da address da memo. Zan taɓa can sama hannun hagu. Kun ga inda na taɓa ko can sama hannun hagu. So kun ga UID ɗin, zan iya taɓa nan arrow ɗin nan domin ya buɗe mun na kwafe shi. I'm sorry. Kun ga nan na kwafe shi ko? Kun ga na kwafe shi. So zan yi baya, zan koma cikin a Catizen ɗina domin na sa UID a sama, a nan sama. Kun gani ko? Zan koma cikin Binance. Zan taɓa add fund ɗin nan. Zan zaɓi nan deposit crypto na ƙasa. Nan wajen sai kai searching Kati. So zai fito, za ka taɓa shi, za ka zaɓi network na Toncoin, sannan za ka kwafi address. Kun ga na kwafi address. Zan fara kai address farko. Yawwa, za ka koma ɗauko wato memo. Memo dole ne. So idan baka sa memo ba, ba za su iya recognizing ɗinka ba. So za ka memo ka saka shi.
Merci beaucoup, Mathieu.
شكرا.
Sai ka taɓa send.
多謝。
So nan wajen bayanan ne suka fito kai tsaye. Kafin wannan pejin akwai pejin confirmation, kawai ya mun ne kai tsaye saboda matsalar network da nake dan fuskanta. So yanzu dai gashi an ce za a tura mu wannan 120 kafin September 20th, 10 UTC, ƙarfe 11 na safe kenan, 20 ga September, kafin lokacin za su tura mu. Wannan su ne bayanai na, sai in danna back. To wannan kun yana nuna cewa na tura Binance. So wannan shine, kamar basu ba da damar editing ba, don haka ku lura sosai, idan kai kuskure ba za ka iya gyara ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan ina fata za ku yi daidai. In staking za ka yi kuma, gashi nan, nan ne option na staking. Shi kuma staking idan ka yi shi sai 24 ga wata za ka iya cirewa, sai bayan an yi listing, amma za su baka riba. So wannan shine, ina fata za ku yi sharing wannan bidiyo domin wasu amfana. Sai an jima. Wannan ɗaya account ɗina ne zan tura Bitget.
Merci.
So idan ka duba za ga Bitget UID ne da address, ba su da memo.
多謝。
So kuma kamar yadda wancan ya dan bani matsalar network na Binance da nai, ai ba ku ga confirmation page ba. So in ka taba send zai kai ka confirmation page. So wani confirmation page yana maka tabbacin ka duba bayanan ka da sun yi daidai ne kafin ka taba confirm. In kuma zaka canza, ka taba. Kun ga ai yanzu na taba confirm na abin nan. In kuma zaka canza, ya ka taba wannan option din.
Thanks.
So wannan shine da yadda ake. Na san za ku yi daidai.
Ina fata za ku share bidiyon mu domin wasu amfana. Sai an jima.
Comment vas-tu?